Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba wa ƙasar Guinea Bissau kyautar maƙudan kuɗi wanda suka kai dala 500,000. 'Yan kasuwa suna ji a jikinsu bayan sojoji sun rufe wata babbar kasuwar hatsi da dabbobi da ke garin Gaidam ta jihar Yobe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar Benin, wato CAN a Turance, ta hana liƙa fastocin zaɓe a allunan da ke kan titi da kuma gine-gine na gwamnati. An ƙona baburan haya da dama a Bamenda sakamakon karya dokar sojoji da suka yi ta wanzar da zaman lafiya a yankin. An rufe taron haɗin kan cinikayya tsakanin ƙasashen Afirka da Asiya da aka gudanar a babban birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya. Shugaba Muhammadu Buhari ya ware wasu 'yan bautar ƙasa guda 168 ya ba su aiki kuma ya yi alkawarin ɗaukar nauyin karatunsu a nan gaba. Hukumar Sojin Najeriya mai fafutukar samar da zaman lafiya ta tarwatsa sansanin 'yan Boko Haram a dajin Sambisa. Ƙasar Cote d'Ivoire za ta tura ƙarin sojoji guda 650 zuwa ƙasar Mali don wanzar da zaman lafiya a shirin Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaryata jita-jita kan daina hulɗa da ƙasar Benin. Babban ɗan majalisar ƙasar Togo ya yi kira ga 'yan majalisun da su yi aiki wajen wanzar da zaman lafiya da ci gaba don masu tasowa a nan gaba. Shugaba Buhari ya sha alwashin hukunta duk wanda aka samu da hannu a hallaka rayuka da dukiyoyin jama'a a jihohin Zamfara, Katsina da Kaduna. Shugaban matasan ƙasar Chadi ya bayyana yadda suke koyon ɗabi'u masu kyau daga wajen shugabannin siyasa. Ministan wanzar da zaman lafiya ya bayyana damuwarsa na abin da ke afkuwa a cikin rumfunan zaɓe na ƙasar Benin. A jiya ne aka fara tattaunawa tsakanin manyan jam'iyyun siyasa guda biyu na NPP da NDC akan wanzar da zaman lafiya yayin zaɓe na ƙasa mai zuwa a ƙasar ta Ghana. An zaɓi shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Bukola Saraki a matsayin jakada a hukumar sa ido a kan haƙƙin bil'adama. Shugabannin ƙasashen Najeriya, Nijar da Chadi sun gudanar da taro domin tattaunawa kan ƙaruwar hare-hare na ƙungiyar Boko Haram. Shugaban ƙasar Ghana Nana ya ce suna ƙoƙari wajen magance matsalar garkuwa da mutane a ƙasar. Shugaba Angela Merkel ta ƙasar Jamus ta ziyarci ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar domin goyon bayan zaman lafiya a ƙasashen. Muƙaddashin shugaban ƙasar Najeriya Profesa Yemi Osinbajo ya buƙaci jihohin ƙasar da su bunƙasa hanyoyin inganta samun kuɗaɗen shiga a jihohin. Jam'iyyar Sabunta Dimokuraɗiyya, wato PRD a Turance, ta ƙasar Benin ta ce zaɓen da ya fi kowanne nuna dimokuraɗiyya shine wannan zaɓen na bana. An dakatar da ƙarar da ake yi ta 'yan majalisar Ambazonia 10 da ake tsare da su a kurkukun Kondengui a ranar 17 ga watan Mayu zuwa wani lokacin. Ƙungiyar Caritas ta ƙasar Mali ta kafa sansani don ajiye 'yan gudun hijira da waɗanda aka yi fataucinsu a kan iyakokin ƙasar.
Ghana ta zama ƙasa ta biyu a Afirka da ta samar da rigakafin zazzaɓin cizon sauro mai ƙarfin gaske. Wakilin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ya yi wasiya ga shugaban ƙasar Benin kan samar da haɗin kai da zaman lafiya mai ɗorewa. Sakataren harkokin wajen Burtaniya Jeremy Hunt ya ziyarci Royal Marine ta ƙasar Senegal a lokacin ziyararsa na kwanaki 6 a Afirka. Amir na ƙasar Qatar Sheikh Tamim ya aika da wasiƙar ƙarfafa dangantakar alaƙa ga takwaransa na ƙasar Mali Ibrahim Keita. Cibiyar Nazarin Noma ta ƙasashe rainon Faransa CIRAD ta shirya taron farko kan noman zamani ga manoman Afirka a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal. Kamfanin haɗin gwiwa na Olam da ke gabashin Gabon ya ba da tabbaci mai ɗorewa don haƙar man fetur. Mataimakin shugabar ƙasar Najeriya Osinbajo ya bayyana samun ƙarin kashi 37% na bunƙasar harkokin kasuwanci a ƙasar Najeriya. Shugaba Nana na ƙasar Ghana ya umarci ministan ɗaukar ma'aikata da ya magance matsalar 'yan fansho cikin watanni 3 kacal.